Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM gami da Zino FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin mu na Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya gwamnan jihar Zamfara ya umarci jami'an tsaro su harbe duk wanda suka gani yana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Sojojin Najeriya sun gano inda ake ƙera bindigogi a jihar Kaduna tare da ƙwato tarin wasu makamai. A jamhuriyar Nijar kuwa babbar kotun ƙasar ce ta bayyana sunayen wasu mutane da take so su gurfana a gabanta domin amsa wasu tambayoyi.
Ba bambanci ba ne ake, a an kai wani abu ne Yesus ke neman su ba soji ba. Akwai abin da aka zarge shi da su wata alamar handana kuma da wanda ke cewa ta fatara yi wani su ci amana ƙasa suna ce a zuwa kawo ƙasa hari da a mai da su iko.
Sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan gabatar. A Najeriya, gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar Dauda Lawal ya haramta dukkanin ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar baki ɗaya, inda ya buƙaci jami'an tsaro su ɗauki tsauraran matakai kan waɗanda suka yi biris da umarnin. BBC Hausa ta ce cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ranar Asabar, ya ce gwamnatin jihar ta lura cewa aikin haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba yana taka rawa wajen ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga a jihar. Gwamna Dauda ya ce lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba da kuma ɗaukar matakai da za su kare lafiyar mutane. Ya kuma ce ya baiwa jami'an tsaro umarnin harbi kan duk wanda aka samu yana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa sun ɗauki matakin ne don tabbatar da lafiyar al'ummar jihar Zamfara da kuma jan kunnen masu aikata irin wannan laifi. A wani labarin mai alaƙa da tsaron, rundunar sojojin Najeriya ta ce ta gano wani wurin haɗa bindigogi a garin Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a na jihar Kaduna. Wata sanarwa da hedikwatar sojojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, ta ce ta gano wurin ne bayan gudanar da wani binciken sirri na tsawon mako ɗaya, inda ta samu nasarar kama wani da ake zargin mai safarar bindigogi ne wanda aka daɗe ana neman sa ruwa a jallo. Sojojin sun ce wanda ake zargin ne ya jagorance su zuwa wurin da ake haɗa bindigogin, inda kuma aka cafke wani mutum a wurin wanda yake sayar da bindigogi kowace iri. Har ila yau, sojojin sun ce wanda yake sayar da bindigogin ya amsa cewa ya ɗau tsawon shekaru 5 yana harkar safarar bindigogi, musamman ma a jihohin Kaduna da Plateau. Binciken sojojin ya kai ga ƙwato makamai daban-daban har guda 22 da suka haɗa da ƙananan bindigogi bakwai, bindiga ƙirar AK-47 na gida guda biyu, sauran sun haɗa da bindigar sub machine guda ɗaya da harsashai na musamman. Haka ma a wani samame da sojojin suka yi a ƙauyen Aduwa da ke Kafancan sun kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da wayoyin hannu biyu da rigunan 'yan sanda biyu da wandon soja ɗaya da sauransu. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Rahotanni daga ƙasar China na cewa shugaban ƙasar Xi Jinping ya buɗe gasar wasannin yankin Asiya cikin tsauraran matakan tsaro. An buɗe gasar ne a birnin Hangzhou da ke gabashin ƙasar. Bikin gasar, wanda aka jinkirta da shekara guda saboda annobar corona, ya samu halartar shugabannin ƙasashen Asiya da Gabas ta Tsakiya, ciki har da shugaban Siriya Bashar al-Assad. Cikin 'yan wasan da suka halarci gasar har da mata 'yan ƙasar Afghanistan waɗanda suka yi gudun hijira sakamakon haramcin shiga wasannin motsa jiki da ƙungiyar Taliban mai mulkin ƙasar ta sanya wa mata. A jamhuriyar Nijar kuwa babbar kotun ƙasar ce ta bayyana sunayen wasu mutane da take so su gurfana a gabanta domin amsa wasu tambayoyi. Daga jamhuriyar Nijar ɗin ga wakilinmu Maryam Usman da ƙarin bayani.
Babbar kotu ta birnin Yamai a jamhuriyar Nijar ta hudo wata takarda ɗauke da jerin sunayen mutanen da take buƙata su gurfana a gaban kuliya domin amsa wasu tambayoyi. Wannan mutane sun kasance manyan jigogi a hambararren mulki na jamhuriya ta bakwai, mutanen da suka hada da Hassoumi Massaoudou, Ouhoumoudou Mahamadou, Rhissa Ag Boula, Kasim Muktar, Ibrahim Yakuba, Musa Ibrahim Umaru, Alkache Alhada, Alatu Gaskiya, tsohon jakadan Nijar da yake a tarayyar Nijeriya da dai sauransu. Wannan mutane ana buƙatar su gurfana gaban kuliya domin amsa wasu tambayoyi. Malam Idi Nuhu masanin siyasa ne a jamhuriyar Nijar, ya mini ƙarin bayani.
Ba bambanci ba ne ake, a in kai wani abu ne Jesus ke neman su ba soji ba. Akwai abin da aka zarge shi da su wata alaman handana kuma da wanda ke cewa ta fatara yi wani su ci amana kasa suna ce a zuwa kama kasa hari da a maida su iko. In gane su ne ake nema kuma amma ni a yana a cikin su zan zo in ka kai na wanki kai na ban ciki. Ba abin tsoro ba, kai tsoron kai tsoron kai tsoron laifi. Wanda aka kira ake zarge shi na ba sai zo wanki kai shi zarge. Ba ko guda sun tsallace sun bar kasa tun da aka da wannan iko su suna nema a kama kasa. A kama kasa hari da a mai su iko kuma in kina tuna sanin kowa ne a ƙasar ne an yi mutu gurajin su biyar. Ko duka tare ta karkasa shi kina na fara da Mamman Usman. An kada Mamman Usman bai ce a zo a kama Nijar hari ba. An kashe Ibrahim Bare mai nasara. Mun ya kamata mu goyi Ibrahim Bare mai ce a kama Nijar hari sai mun ga mutumin kasa ta yi mutum. Muka yi shiru muka zo ƙasar Nijar muke so ƙasar ne ta kai ce gare mu. Aka kada Tanja shi da kanshi ba zan yi to yana muna da farin ciki ce kuma aka kada ba suna so barka. Yau ta zo gari ta rungu kadara kadara musulmi suke suka ce sai da kadara wasu sun tada karin ciya. Sai ce sai an ka hari an kashe yan Nijar sai an fata kai to an kashe yan Nijar ba za su yi.
Wannan mutane dai ana zargin su da sama da faɗi da kuɗaɗen gwamnati, wanda a cikin su har akwai mata. To sai dai tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, mutanen nan suka fece suka bar jamhuriyar ta Nijar, wanda a halin yanzu ake neman su domin amsa tambayoyi. Masanin siyasa ya ƙara min da cewa
Bashi da aka tambo Nijar a hawan mulkin su zuwa yau miliyar 52,000,000, miliyar 52,000 aka tambo Nijar bashi tsantsa ko ba sai da kun suka banci kuɗin can ba an sai da kun suka sai kasa ko sama. Dauko gidan mai sai su girma na petrol ciya da Soraz. Zuwa iko Muhammad Zayo sun an shi kuɗi miliyar 2,000 suka saida ta suka saida maka China. Duk wannan abin dole a yi bayani akan me ina ne ake ina aka nemi kaka aka yi gaskiya ne ko ƙarya ce. A lokacin da Hama Ahmadu ya zarge su a yana masu shigo majalisa aka ce sheri ne kulla, amma daga baya ƙarshe shi Prime Minister Briji ya ce gaskiya da magana da aka yi. Kenan abubuwa ne wanda ake bin su ake tunguma su ake tsammanin sun yi in ba su yi ba sai su wanke kansu. Kasa ba hukuma can kana nan ka ce a kama kasa na hari wanda kuma kan mulka. Ai can ba tura suka baka iko talakan suka ɗauke ka sun ce sun kai shi sun kada ka kuma ka ce a zo da karanci a azaka tana yiwa ba ana neman zan suna mata ana neman daga matsayin da suka ɗauka ake zargin su da wani abubuwa suka aikata aikin a shanin kuɗin ƙasa wanda ake neman namiji sun ce da namiji da mace duka ɗaya ne egalite ko kenan za a kira namiji ya lahi mutum ita ma a kira ta ba shaidi bana kulla ma sai su zo su wanke kansu da matan da mazan da aka kira ana nema. Ai kanan kowa ne ita mai shugaban jakadar Nijar a Turai a wurin shi a kai ba tare da iko ba ita yanzu shi an gane ba zama shugaban ta zama tare ba ai ta kai yanzu zaki da sani shi wayo mulki kana yin shi kuma ana maka shi sun yi nasu yau Allah ka ba nasu ba sai su yi haƙuri da kadara. Nijar ta yi kare duk tare da muka yi in babu Nijar babu mu kasan mai ita kare ce amma a ce dan ka iko ba ka iko ka ce a ka hari wancan saka dan su ce haka nan ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman zuwa ga sashen Hausa na Martaba FM daga nan Damagaram, jamhuriyar Nijar.
Da rahoton na Maryam Usman ne ma muke kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan safiya. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku akan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. Sunana Suleiman Ibrahim Modibo da na shirya da gabatar ke muku fatan saduwar alkhairi.